Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ba na son a zubar da jini tsakaninmu Nijar da Najeriya, shi yasa na yi amfani da waɗansu dabaru domin a kaucewa zubar da jini tsakaninmu da ƙasar Nijar. Mun gamsu da buƙatun al'ummarmu, musamman 'yan arewacin Najeriya. Mun tabbatar da cewa idan dai har muka yi masu haka, to mun masu abin da ya dace. Ba tsakaninmu da ƙasar Nijar ba, a cewar Bola Ahmed Tinubu, kuma tsakaninmu da wace ƙasa ne, idan dai har zubar da jini ba wajibta ba, za a iya bin waɗansu hanyoyin domin magance haka, to lallai fa babu shakka za mu bi hanyoyin domin ganin cewa mun kauce wa zubar da jini a tsakaninmu, duba da mu 'yan uwan juna ne. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi a bakuncin jakadan ƙasar Faransa, wato dai Emmanuel Blatmann, a fadarsa ta shugabancin ƙasa da ke Abuja. Yana mai cewa dangane da halin da jamhuriyar Nijar take ciki, shugaba Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ce Nijeriya na sanye da ido akan al'amuran da ke faruwa a dangane da abin da ya shafi makwabciyar ƙasar ta Najeriya, tare da binciko wasu hanyoyi, wato diplomansiya, don kaucewa zubar da jini a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Nijar da Najeriya. Bayanin Bola Ahmed Tinubu ya kwantarwa da waɗansu mutanen hankali, sai dai waɗansu kuma suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa irin mutane kwanciyar kyanwa ne mai kwanciyar ɗaukar rai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawa. Shugabanci ya shafi biyan bukatun al'umma, jama'a kenan, da kuma share kukansu da jin ɓacin ransu a matsayinka na shugaba. Najeriya na da iyaka da ƙasar Nijar. A filin jihohin Najeriya akwai 'yan Nijar, haka zalika suna da yawan jama'a, kuma galibin waɗannan jihohin na da yawan jama'a ne. Don haka ina buƙatar in yi wa ECOWAS jagoranci cikin tsanaki da nutsuwa domin samun sarrafa fushinmu ba tare da wani tashin hankali ba. Muna da abokan aiki kuma shugabanni da aka zaɓa bisa tsarin dimokuraɗiyya. Shugaba Bazoum yana amfani da shi a matsayin garkuwar ɗan adam. Idan ba mu maida hankalinmu ba, lalle babu shakka iyalansa za su iya fuskantar haɗari haɗe da wasu babban ƙalubalance-ƙalubalance. Ina amfanin duk dabarun da muke da su a matsayinmu na manyan shugabanni a ce mun bari waɗansu matsaloli ƙananu suna nema su taso mana su rufe mana idanu, mu riƙa aikata kuskuren da za mu zo mu nadama daga ƙarshe? Hakika waɗannan jawaban na Bola Ahmed Tinubu sun yi matuƙar girgiza mutane, duba da yanayin yadda magana ya yi cikin magana, sai dai idan mutum ya fassara zai gane me yake nufi. Ta wani fannin, waɗansu masu ƙirƙira da kuma fikira wajen ganin cewa sun lissafa lissafi, idan dai har lissafin ya zo daidai da yanayin tunaninsu, sun gano cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ƙasar Nijar talala ne. Waɗansu kuma suna cewa Bola Ahmed Tinubu ya gano babu yadda zai yi yaƙi ƙasar Nijar, shi yasa ya haƙura, duba da yanayin yadda waɗansu manyan ƙasashe daga ƙasashen a waje suka fara kawo mata gudunmuwa wajen ganin cewa in dai za a yaƙe ta, to lalle babu shakka ba za su bari a yaƙe ta ba. Duba da babu wani babban dalili da zai sa a yaƙi ƙasar Nijar ɗin, da kuma su kansu 'yan ƙasar Najeriya ɓangaren arewacin Najeriya ta yadda suka bayyana fushinsu a fili. Yanayin yanda ba sa so a yaƙi ƙasar Nijar ɗin sakamakon dalilin da shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a maganganunsa na yau ɗin, wanda ya tabbatarwa da mutane cewa lalle babu shakka ya kamata mu bi hanyoyin da za mu magance waɗannan da a masifu da suke tunkaro, ba a ce mu riƙa bin su wajen ganin cewa mun zubarwa da kanmu jina ne ba. Masu mu ne yau da kullum, wani irin ƙarin haske za ku yi mana akan abubuwan da suke faruwa?